Ba sun yi iya yunƙurin su ga cewa wannan fitina ta ruru ko an samu damuwa tsakanin Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa da Gwamna Abba Kabir Yusuf. Wannan saurayi da ya dinga kururuwa da haushi, wanda ya yi haushi iya haushi, ya ce wannan ya shiga nan, ya faɗa nan, ya tashi nan, ya dinga maka-maka da budun da bayanai na rashin tunani. Abin tausayi ƙwarai da gaske, abin tausayi ƙwarai da gaske. Wato halinsa ne wannan hassadar, kuma halinsa ne wannan masifar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu sauraron mu, bibiyan mu a wannan channel namu mai albarka na Islam and Muslim TV, tashar da ke kawo muku huɗubobi, nasihohi, sharhi da tsokaci akan jawabi da ya shafi musulunci da kuma abin da ya shafi musulmai da daular musulmai na Afirka, duniya da kuma arewa gabaki ɗaya. A yau a cikin wannan bidiyo namu za ku ji inda Malam Sheikh Adam Abdullah ya yi zazzafan martani zuwa ga Abdul Fatahi, wato akan bayyana hasada da kuma baƙin ciki da yake yi wa malamai. Wannan dai wanda ya ɗauki ɓangare a maganan shine akan hasada da baƙin ciki da kuma shige-shige da ya yi na ganin cewa wannan hasumiya da ta taso tsakanin Malam Sheikh Aminu Daurawa da kuma gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, bacin an samu maslaha kuma an samu daidaito tsakanin gwamnatin da kuma hukumar Hisba da kuma shi kanshi Malam Daurawa da komawarsa aiki. Ga dai jawabin Sheikh Adam kenan a wannan bidiyo za mu saka muku kamar haka. Idan wannan karin shine na farko da kuka fara ziyartar wannan channel namu mai albarka, ku yi mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa, ku yi mana like, sannan ku yi mana share. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka. Ga jawabin Sheikh Adam Abdallah nan kamar haka.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. Amma badu, masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan zama namu da kuke gani akwai a Sheikh Al'allama Sheikh Kakis Ramadan da kuma a Sheikh Malam Anas, Allah ya hafizahullah, da ni kuma kankanin cikin su Adam Abdallah. Za mu tattauna ne akan wasu masu hassada, amma ɗaya daga cikin jigo na hassada ɗin a kansa za mu tattauna wannan maudu'in namu yau, na wasu maganganu da ya yi a sanadiyar wannan hatsaniya da ta taso, wacce Allah ya kashe wutarta, wanda mahassada ba haka suka so ba. Sun yi iya yunƙurin su ga cewa wannan fitina ta ruru ko an samu damuwa tsakanin Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa da Gwamna Abba Kabir Yusuf. Wannan saurayi da ya dinga kururuwa da haushi, wanda ya yi haushi iya haushi, ya ce wannan ya shiga nan, ya faɗa nan, ya tashi nan, ya dinga maka-maka da budun da bayanai na rashin tunani. Abin tausayi ƙwarai da gaske, abin tausayi ƙwarai da gaske. Wato halinsa ne wannan hassadar, kuma halinsa ne wannan masifar. Ba na mantawa lokacin da na yi huɗuba ta farko a masallacin Miller Road, wanda Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya buɗe. Shi wannan al'adarsa ce haka, shi ya fara fitowa: in dai wannan ɗan izalan shi ne zai wakilce mu a masallacinmu, to wallahi sai za mu gaya duk 'yan Tijjaniya kar su zaɓi Kwankwaso. Ya ta kururuwa, ya ta haushi, ba irin sukan da bai mun a wannan lokacin ba, ba irin kalmomi da bai faɗa ba, wanda burinsa kawai a wannan lokacin, iya burinsa guda ɗaya shine kar in zama limamin wannan masallacin. Kuma rashin sani na shi wannan bai hassada, ɗabi'arsa ce ya hassada ƙwarai da gaske tsakani da Allah, in dai a irin wannan abubuwan ne. Abin da ya manta shine yanzu da ana magana cewa abin da yawa Malam Aminu Ibrahim Daurawa hassada ne, ya manta ya yi min wancan a wancan lokacin.
Bidiyon yana nan ba a manta ba. Ya zo ya dinga suka, ba abin da bai faɗa ba. Makiyin Shehu Tijjani. To Shehu Tijjani addini ne? Shehu ta waye kai ka yadda da shi? Ashe mu kwata kwata ma kallon sa, ashe kai ne kake ganin sa wani kuduwanka, kai kake kallon sa. Kuma lokacin da ake magana su shi wato inda lokacin ban dai sani ban dan ma uzuri ko baka saurari hudubar da aka yi ba. Hudubar da aka yi rana a kan tsantsan yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi. Kowa ya ji daɗi a masallacin a wannan lokacin, da mabiya wasu sun samu farin cikin yadda aka yi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka kauda kanka ga alkhairin da aka faɗa na matsayin manzo Allah kawai, tun da dai ni ba mai faɗar Shehu Tijjani ba ne, ni ba mai faɗar Inyasin ku ba ne, shikenan ka ce ban dace da masallacin ba, in ba haka ba wallahi tallahi. Kar ka manta kana cewa to ai kai ba hassada kake wa Daurawa ba, tunda kai zaka ce a baka hizba ne. To dama ya za a baka hizba? Ta me matsayin ka da za a ɗau hizba a baka? Kuma hizban ma ta Kano, yaushe Kano ta yi lalacewa da za a ɗauko ka a baka hizba ma? Dama ai Kano komai suka ce banda sarautar maka. To yaushe a Bauchi ma ba a recognizing ɗinka ba, yaushe za a zo a ɗauko ka a nan a baka? To amma abin in ka ce wannan hasadar da muke aka faɗa ka yi ba ɗabi'ar ka bace ba, to shi kuma wancan lokacin an za a baka limanci ne na Miller Road? Me alaƙar ka da shi? Kuma sannan abin da baka sani ba, da tambaya kai, abin ka yi shi bisa ga jahilci a lokacin. Lokacin akwai gidan Kadiriya suna da wakilci a masallacin, haka ne, har yanzu haka ake sallah. Kadiriya tana da wakilci, Tijjaniya tana da wakilci, sannan Izala Sunna tana da wakilci, amma shugaban su gaba ɗaya Malami ne Ibrahim Daura ne. Ni kuma lokacin abin da ya sa eh ni kuma lokacin abin da ya kai ni masallacin shine malam ne zai yi tafiya, Sheikh Malami ne Ibrahim Daura. To za a yi ɗaurin aurensa lokacin a Zamfara, sai ya wakilta na a mazaunin wanda zai sallah a maimakon sa. Dama ni iya abin da ya kai ni shine wannan rana ɗaya. Amma ka tada hankalinka, kai zage-zage, kai da abin da zaka faɗa. To wannan ɗabi'ar ka ce. Akwai lokacin da Malam Abdullah Gadan Kai, Allah ya masa rahama, yayi magana akan Makari. Haka ka fito ka ce wai Malam Abdullah hassada yake, don me zai dinga magana a National Mosque? To amma abin da nake so in tuna wa 'yan Kwankwasiya, Allah ya musu rahama, lokacin da na zo na buɗe masallacin na bada gudunmuwa, to sai Allah ya kawo, bayan an gama komai, Abba ya ci mulki, sai Allah ya kawo jarrabawa. Da Allah ya kawo gwamnatin Abba jarrabawa, sun shiga fitina ta mulki, sun shiga fitina ta kotu, an rasa yadda za a yi. Ba a taɓa jin bakinka ka fito ka ce Allah ya taimake su ko a yi musu adalci ba. Haka ko wofantar da 'yan Kwankwasiya, ka nuna cewa 'yan Kwankwasiya ba su da wata kima a zuciyarka. Amma kowa ya sani, ni Adam Abdullah a wannan lokacin haka na fito na dinga bayanai na ƙarfafa wannan gwamnatin da addu'o'i da bayanan cewa ai musu adalci, har Allah ya sa yau Malam Abba, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan Kano tabbatacce. Amma a lokacin bayan ka zo ka gama cewa ku 'yan Kwankwasiya za ku gaya wa ɗalibanku kar su zaɓi 'yan Kwankwasiya, a daidai wannan tenuwa fa ta zaɓe aka ga hotonka ka zo kuna musafaha kai da Gawuna. Idan ka manta ka ce shi ma wannan da na bayar ba hassada ba ce ba. Lokacin da mai girma tsohon gwamna, Allah ya masa rahama, Ganduje ya gayyaci Balalau da Malam Kabiru Gombe za su zo su yi taro a Kano, haka ka sake yin tsalle ka duro ka ce ku ba ku da wakilci a Kano, ba ku da waye, ku dan me ba za a gayyace ku ba? Aka ce taso taho. Haka ka zo nan ma ka zo kai sai ka yi musharaka dai ka zo ka shigo. Wannan ɗabi'ar ka ce tsakani da Allah. In ma baka san kana da ita ba, ka je ka yi wa kanka gyaran zuciya. Tsakani da Allah kai dan hasada ne. Wannan ɗabi'ar ka ne, kai dan hasada ne, kana yi wa mutane wannan hasada da ƙeta wannan. To mu abin da ya bamu mamaki, mun sha gani a program ɗinka ka ɗauko muryar Malam Aminu Ibrahim Daurawa a abin da kake ganin ya dace da ra'ayinka ka saka. Amma yau da wannan abin ya taso, maimakon ka yi magana ta mutuntawa da kimantawa, sai ka zo ka dira akan kimarsa da darajarsa, har kake ganin wai kana cewa wai to ai shi Malam Aminu Ibrahim Daurawa shi fa kuna cewa an taɓa addini dan an yi magana akan Daurawa, taɓa addini ne. A'a, akramakallah, ai ni ne maka tahaddi in baka manta ba. Na ce maka ni ra'ayinmu gashi, kowa duniya malaman mu suna ji, Zan iya cewa Ibn Taymiyya za a iya ajiye shi a yi addini. Na ce in kai ɗan halal ne, ka isa ka fito ka ce za ku ajiye Shehu Inyasi da Tijjani ku yi addini ba tare da komai ya canja ba. Sai ka tashi kai wani program na wayo, a wai so suke su ji na taɓa shehi, so suke su ji na taɓa Tijjani, ni ba zan faɗa ba, wannan wani tarko ne na 'yan izala. Wallahi ba tarko ba ne, duniya ta ji wannan. Wannan billahi allazi la ilaha illa huwa ba tarko ba ne, haka ne aƙidar mu. Ibn Taymiyya za a iya ajiye shi da littattafansa a yi musulunci garau, saboda Allah bai aiko Ibn Taymiyya ba. In ka isa yau, gashi nan muna gaya ma, ka ce za ku ajiye Tijjani da Inyasi ku yi addini garau, wallahi ƙarya kuke, ba za ku iya faɗa ba, saboda waɗannan suna da ƙimar da billahi allazi la ilaha illa huwa mafiya yawan ku suna ganin har sai sun fi annabi ma a gurin, sun fi annabin ma wasu a gurin ku. Sannan abin da muke gaya maka kullum, wani lokacin wallahi azim har ga Allah ni ba na ganin cancantar kula ka, amma aslan wani abin mutane sai su ce ya kamata a ɗan baka amsa. Wato wanda yake da aƙida irin taka cewa yana ganin salatul fati ya fi salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har ya zo kuma yana magana wai da suna yana wakiltar musulunci, tsakani da Allah asara ce. Sauraron ka da kula ka, tsakani da Allah akwai ɓata lokaci a ciki. Alma almuhim, dole ne ya kamata muka ga ya kamata mu zauna mu dan baka wasu amsoshin wasu 'yan surutanka da hayaniyarka. Wala Allah idan har daga sarki Allah zai baka ikon ka gyara kuma ka gane ka sauka daga layi. To amma zan fara miƙa abin magana zuwa ga Sheikh Malam Anas insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah, sai kun ji a karo na biyu.
To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan jawabi na shi Sheikh Adam Abdallah, wanda ya yi zazzafan martani zuwa ga Abdul Fatahi, wannan malami ko in ce wanda yake ma ɗaukan shi kamar malami, tunda a nan Sheikh Abdullah ya ce wannan shi bai ga amfanin sauraron shi ba, domin abubuwan da yake yi ba ma abubuwa ne na hankali ba. Allah Ubangiji ya daidaita mu kuma ya daidaita tsakaninmu, ya kuma cire ma mutane da kuma irin waɗannan malamai kawo ruɗani a tsakanin jama'a. Allah Ubangiji ya fa'idantar da mu ya kuma sa mu a hanya madaidaiciya. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka. Kar ku manta ku yi mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa, sannan kuma ku yi mana share domin samun cikakkun labaranmu ko kuma shirye-shiryenmu da mun ɗaura. Tashar ku ce mai albarka ta Islam and Muslim TV, mun gode.